Gaba.
Sarkin yaƙi.
Na ji an ce kana nema na.
Muna cikin farin cikin mu na cikin shekara. Najeriya ƙasar mu tana ci gaba. Mun samu wasu nan azaba sun shigo. Ina so a je haɗa dakaru, a je a dakatar da su domin da matsala.
Ba na son wannan farin cikin da al'umma suke na independent ya dakata. Saboda haka ya kamata a samu a tsayar da wannan annoban da ya shigo mana. Yanzu zan ɗiba dakarun yaƙi mu je mu tare su.
Sarkin yaƙi, a kaftoban cikin tafiya shi yasa nake ƙara son ka. Wanda ya kai ka hazaƙan son ƙwatan mu ƙasar shi 'yancin kanta. Saboda haka na baka dama a je a ɗibi runduna a je a tarwatsa su. Domin ba ma so a tarwatsa mana, a dakatar mana da farin cikin mu.
An gama, shugaba. Gashi na kwaso dakarun mun zo.
So nake a je a gaggawan tare su saboda ba na so a tsayar ma da al'umma ta farin ciki.
An gama, an gama, shugaba.
Sarkin yaƙi, na baka umarni. Har ka isa ka zo ka dakatar mana da farin cikin mu?
Na fi ƙarfin ku, ya zo ne yau don in tsaye da Najeriya. Sai na dakatar muku da farin cikin ku a yau.
Baka isa ba, ka ɗibo wani dakarunka kamar cikin cokali. Har ku ne kuna takaman cewa za ku zo ku rusa Najeriya. To kasancewa Najeriya ba kamar da ba ne. Yanzu Najeriya tana da haɗin kai domin sai mu rusa tawagan ku.
Yau ne ranar independent, ranar farin ciki a wannan ƙasa Najeriya, to sai mu tarwatsa muku farin cikin ku. Na fi ƙarfin ku. Mun ɗibo dakarun azaba a yau. To ba makawa sai mun kafar da farin cikin Najeriya.
Sarkin yaƙi na ya fi ƙarfin ku. Ɗan wannan togan naka ka zo da su, har kana tunanin kai ka isa za ka ja da ni. Wannan ina alfahari da shi, domin shi ɗaya sai ya ba ku jiki ku ba tare da na sa hannu na kan ku ba. Ba kai ba ƙasar.
Na fi ƙarfin ka, wannan ɗan ƙaramin tsakon naka shi za ka haɗa shi da shagona, ya fi ƙarfin tawaganka. Wane ku?
To tun dare haka ne kaka ce, dakaru.
Yes, sir.
Ku je musu.
Ana daga dakarun azaba. Ana daga dakarun azaba. Wane su da mutan Najeriya?
Afka musu. Yanzu wannan faɗan ni da kai ne.
Idan kana ganin da nasara tattare da ni, ka sa hannu a jikina. Ku dakata! Wannan faɗan ni da shi ne. Duk abin da zai ba na so ku yi yunƙurin shiga. Sai na ƙwato ma ƙasa na 'yancinta. Saboda haka ku ja gefe.